Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Burin Zainab, littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Dadi bai ce komai ba, ya miƙe ya bar dining table ɗin yana faɗin, "Ni zan tafi, sai na dawo." "A dawo lafiya," Mami ta faɗa jiki a sanye. Shi ma Alhaji Ƙarami yana gama karyawa ya wuce ofis. Bai sami kansa ba sai kimanin ƙarfe 6 na yamma. A gajiye ya dawo gida, don haka da ya shigo babu abin da yake buƙata illa ya wanka ya samu guri ya huta. A gaggauce wanka ya sanya kayan shan iska. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bai je falo ba sai kwanciya da ya yi a kan kujera. Kiran sallah ne ya sa shi saurin miƙewa ba don ya so ba. Bayan ya dawo daga sallah ya nufi falo domin cin abinci. Bayan ya kammala ya nufi bedroom ɗin Dadi domin bai manta da maganar da Dadi ya gaya masa ba. Gaida Dadi ya yi kansa a sunkuye, haka kawai ya tsinci kansa cikin faɗuwar gaba. Inna lillahi ya ci gaba da maimaitawa. Yana ta faɗin haka yana maimaitawa a cikin zuciyarsa. Muryar Dadi ya ji kamar daga sama. "Alhaji, wane ne ni a wajenka?" "Mahaifi," ya ba shi amsa cikin sauri. "Ina da iko da kai ko ba ni da?" Dadi ya sake jefa masa wata tambaya. "Kana da shi, Dadi," Alhaji ya amsa masa. "Good," Dadi ya faɗa sannan ya ci gaba. "Kamar yadda ka ce ina da iko da kai, to na zartar da wani hukunci a kanka. A matsayina na mahaifinka na zaɓa maka matar aure. Nan da kwana 5 za a yi bikinku." Wata ɗagowa Alhaji jikinsa har yana rawa. "Dadi, matar aure?" "Eh, biki nan da kwana 5, don haka ka soma shiri." Amma Dadi bai kai ga faɗin abin da yake son faɗa ba. Alhaji Ahmad ya dakatar da shi. "Wannan magana da na faɗa maka fa ba shawara ba ce, umarni ne na zartar. Da shawara ce tambayar ka zan yi. Amma wannan faɗa maka nake yi domin ka shirya, aure babu fashi, tashi ka bani waje." A zafafe Alhaji ya dire maganar, da ƙyar Dadi ya iya tashi ya bar gurin domin ji yake ƙafafuwansa tamkar ba za su iya ɗaukan shi ba. Shi dai bai san me ya faru ba sai ganin shi yayi cikin bedroom ɗin Mami, hannunsa dafe da kansa. Ji yake yi kan nasa na yi masa barazanar rabewa biyu. Mami wadda take zaune cikin zulumin yadda Alhaji zai shiga idan ya ji wannan maganar. Ai kuwa Mami sai ganinsa ta da sauri ta tashi ta isa inda yake tare da tambayarsa, "Lafiya?" Alhaji yake faɗi, "Mami, dafe min kaina, ciwo yake min." Mami ta kai hannunta daidai inda yake nuna mata. Cikin hikima da dabara Mami ta zaunar da shi. Ta dubi Alhaji tare da ci gaba da tambayarsa, "Me yake damunka, Alhaji?" Shiru ya yi sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yake maimaitawa a cikin zuciyarsa. A haka har zafin da yake ji ya ragu. Sai kuma ya fashe da kuka kamar dai wani ƙaramin yaro. "Don Allah don Annabi Alhaji, kai haƙuri, wai me ya same ka ne?" Hankali tashe Mami take maganar. "Mami, wai aure na saura kwana 6 in ji Dadi. Don Allah wai me na yi wa Dadi ne ya yi min wannan hukuncin?" Hawaye masu zafi yake fitarwa daga idanunsa daidai lokacin da yake wannan magana. "Ka yi haƙuri Alhaji da hukuncin mahaifinka, ba na so ka sa shi cikin zuciyarka barantana har ya dame ka." "Mami, kika ce kar in bari ya dame ni? Mami, wallahi kin san ke ma dole ne ya dame ni. Bana son auren, bana neman mata a waje. Hukuncin Dadi ya min tsauri, Mami." "Ka yi haƙuri mana Alhaji, ni ma ka san ba auren nake so ba, dan dai ba mu da yadda za mu ne. Ina so ka kwantar da hankalinka a yi biki lafiya. A kan yarinyar za mu fanshe duk wani takaici da muka ƙunsa. Yanzu dai kar ka nuna ko da wata damuwa a ranka, mu bari har bayan biki." Murmushin jin daɗi Alhaji ya saki domin ya riga ya san sarai tunda Mami ta furta haka ko menene za ta iya. Hajiya Asma'u kenan. A dabi a hankali kada a tafka aikin da na sani, wacce daga baya za a rasa hanyar magance ta. A ɓangaren su Zainab kuwa babanta ne kaɗai yake shirinsa shi kaɗai, domin kuwa Zainab na cikin matsananciyar damuwa, wadda ta sanya ta har ta rame a ɗan kwanakin nan. Cikin kwanakin bikin Zainab ba ƙaramar ramewa ta ba. Zainab ta yi wani mugun duhu ta faɗa sosai tamkar ba ita ba.
Domin kuwa kullum cikin kuka Zainab take da kuma tunanin aiki. A haka kwanakin biki suka yi ta karatowa har ya rage saura kwana 2 a yi biki. Tana zaune tana tunanin yadda rayuwarta za ta kasance cikin gidan wanda bata sani ba. Saukar hannu ta ji a bayanta wanda ya dawo da ita hayyacinta daga cikin dogon tunanin da take yi. Ta yi ajiyar zuciya tare da murmushi. Ina Karima, yau ke ce a gidan namu? Sannu da zuwa, yauwa sannu Zainab. Na zo ne in ɗan gyara ki kafin jibi. Zainab ta yi murmushi, inda kenan, wani irin gyara kuma? Ke fa sakarya ce, na ga ko tsifar kai ma ban ga alamun kin yi ba, gyara dai wanda kika sani. Eh, tsifar kai sai zuwa gobe zan yi, a'a, zo nan zauna in tsefe miki sai a wanke, ba sai kin yi kitso ba. To, ta faɗa tana zama a gabanta. Ina Karima ƙanwar mahaifiyar Zainab ce, tana yawan zuwa duba Zainab lokaci zuwa lokaci. Sun yi matuƙar shaƙuwa da Zainab. Gyara sosai ta yi wa Zainab, nan da nan sai ga Zainab ta canza tamkar ba ita ba. Zainab yarinya ce kyakkyawa, tana da suma mai yawa, gashin kanta ga tsawo, sai dai rashin gyara. Wannan dalili ne yasa da aka gyara yanzu sai fes, ita ma kanta ta fes tamkar ba ita ba. Zagi kam haka Inna Uwale ta ringa sirfa wa Inna Karime, wadda ita sam bata damu ba. Ɗaurin aure ya kama ranar Asabar domin 'yan Rano ba sa biki ranar Juma'a, kasancewar ranar ne kasuwar garin take ci. Ko da suna ne ya kama ranar Juma'a to ɗagawa ake yi. Marubuciyar take cewa Rano gida Kaduna garin shan iska. Tun ranar Juma'a su Daɗi suka isa Rano ɗauke da kayan aure na gani kuma na faɗa. Mami kanta ta yi matuƙar mamaki ganin irin kayan da Daɗi ya siya da kuma yawan kuɗin da ya narka ya sayi waɗannan kaya. Matan 'yan uwansa ne suka kai waɗannan kaya. Inna Uwale ko kallon inda suke bata yi ba. Duk da yawan kayan sun ɗaga mata hankali sosai. Inna Karime da sauran dangin baban Zainab sun yi matuƙar ƙoƙari wajen karɓar baƙi. Bayan tafiyarsu kuwa masu zuwa kallo sai faɗar albarkacin bakinsu suke yi, domin ba su taɓa ganin kayan aure irin wannan ba. Zainab dai shiru ta yi domin kuwa duk yawan kayan ba sa gabanta, gwara aiki ɗinta sau dubu. Ƙarfe 11 dubban mutane suka shaida auren Abdallah Ahmad Rano da Zainab Aliyu Rano. Ɗaurin auren wanda ya sami halartar manyan mutane da yawa. Amarya da ango dai sun kasance cikin baƙin ciki ne a wannan rana, domin dukkaninsu an shiga haƙƙinsu ne. Ana gama ɗaurin auren Daɗi ya buƙaci a bashi Zainab su wuce Abuja. Ai kuwa haka aka yi bayan ɗimbin nasihu da baba ya yi wa Zainab. Haka ya ɗauki Zainab ya bayar da ita domin a kai ta ɗakin mijinta. Zainab na kuka, baba yana kuka, haka suka rabu. An tafi da Zainab Abuja ƙarƙashin rakiyar Inna Uwale da Inna Karime da kuma matar ƙanin babansu Zainab. To Zainab, Allah ya kai ku lafiya, in ji mahaifin Zainab. Shi kuwa aiki kwanansa ɗaya a Kano yayin da suka ɗauki hanya zuwa Abuja. Cikin nasara a cikin gwajin da aka yi musu, aiki ne mutum na farko da ya fara yin nasara. Aiki ya yi matuƙar farin ciki sosai da samun nasararsa, kuma ya shaida addu'ar iyaye ce take bibiyarsa. Shi kansa Jamal ya yi matuƙar mamaki yadda ya ga aiki na buga ƙwallo a cikin manyan 'yan wasa. Duk da tashin farko aiki ya sami nasara, amma duk da haka ba a ƙyale shi ba, sai da aka sake sanya shi ya buga wasanni uku. Nan ma ya sake samun nasara ya lashe dukkanin wasannin. Ai kuwa nan take aka tabbatarwa da aiki yana ɗaya daga cikin waɗanda suka lashe wannan gasa. Cikin wasu 10 mutum biyar ne suka yi nasara. Kula suke samu sosai da tsaro duk da irin ni'imar da aiki yake ciki, kullum sai ya yi tunanin Zainab ɗinsa. Babban burinsa kuma muradinsa a bar sansa, ba shi da wani buri da ya wuce kullum ya ga ya aure ta. Allah ya cika maka burinka aiki, abin da abokan zamansa ke gaya masa lokaci zuwa lokaci. Kwanansu 7 a Abuja jirginsu ya ɗaga sai Ingila. Cikin wani haɗaɗɗen hotel aka ajiye su, komai nasu cikin kula abin sha'awa. Addu'a kullum aiki yake yi Allah ya bashi nasara ya samu cika burinsa ya auri Zainab. Nasarori kullum sai ƙara samuwa suke yi ta kowane ɓangare na harkokin aiki. Addu'ar iyaye akan 'ya'yansu ba ta da hijabi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kai tsaye take zuwa, don haka iyaye mu riƙa yi wa 'ya'yanmu addu'a, ba za su taɓa taɓewa ba har abada. Ƙarfe 6 suka sauka garin Abuja, su Inna Uwale sai gwale ido ake ana kallon gine-gine.
Ita kuwa Zainab kanta a lulluɓe, idanuwanta a limshe suke, babu abin da take tunani. Sai rayuwar da za ta yi a gidan mijinta wanda bata san shi ba. Menene halinsa, wani irin mutum ne? Haka dai Zainab ta yi ta tunani barkatai. Ba ta yi aune ba sai ji ta yi Inna Karime na cewa, "To Zainab, ki fito har mun ƙaraso." Sai a lokacin ne Zainab ta dawo cikin hayyacinta. Wani irin zara ido ta yi da ta ga irin gidan da suke ciki. Da ƙyar Zainab ta iya fitowa daga cikin motar. Bakinta na ta ambaton sunan Allah Maɗaukakin Sarki. Kai tsaye inda aka gyara wa Alhaji aka wuce da Zainab. Domin tare suke da Anti Amina, tana nuna musu ƙofar shiga, inda ta juya ta koma ɓangaren Mami. Inna Karime ta umarci Zainab da ta shiga ɗakinta da ƙafar dama. Masha Allahu. Ɓangaren Zainab ya yi matuƙar kyau sosai, babu abin da ba a tanada ba. Babban falo ne mai ɗauke da ɗakunan bacci guda uku, kowanne kuma yana ɗauke da toilet. Sai kuma kicin guda ɗaya, sai dining table. Ɗakin da suka tarar a buɗe nan ne aka sanya Zainab wadda take ta famar sharar hawaye. Inna Karime sai famar yi mata nasiha take. Ba su wani jima da shiga ba aka kawo musu shinkafa ta man gyaɗa ta ji nama. Nan fa Inna Uwale aka hau sai famar ci take domin dama muguwar yunwa take ji. Ita kuwa Zainab da ƙyar Inna Karime ta sa ta ta ci domin kwata-kwata ji ta yi ba ta jin yunwa. Zainab ta ɗan ci abinci sai ta tashi ta bar su domin ta yi alwala ta yi sallah, don ko azahar ba ta yi ba, gashi magariba na dab da ƙarasuwa. Fita ta yi tana faɗin, "Inna Karime, sallah nake so in yi. To fa gashi kuma kamar babu ruwa. Duk da na ga akwai toilet a ɗakin, matsalar ban iya amfani da shi ba. Balle kuma ni da ko taɓa ganin irinsa ban yi ba," Zainab ta ba ta amsa. "Bari na fita ko Allah zai sa na ga wani ko wata sai su taimaka, tunda ko famfo ban gani ba a cikin gidan." Inna Karime ta yi maganar tana fita daga falon. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media, kada ku manta. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa, ku yi mana sharing sannan ku yi mana like.